Sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan safiya mai albarka, wato safiyar Laraba. Shirin Gari Ya Waye za ku saurara tare da ni Zainab Yawale Sharif, karkancin jagorancin jagoran shirin, wato Nasir Suleiman Sale. Kar ku manta. Kamar yadda kuka saba sauraron shirin, shiri ne da yake zo muku da hatsin bara. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake ƙunshe da yanki-yanki da safiya. Yanzu shirin zai leƙa sashen shi na farko a cikin shirin Gari Ya Waye, wato shirin kanin jaridu. Da fatan masu sauraro za ku garzaya kafin rana ta yi, ku nemi cikakkun jaridun da kuka ji kanin su a safiyar yau. Sauraro, kanun jaridu za ku saurara tare da ni Zainab Yawale Sharif. Haka kuma za mu fara ne da jaridar BBC, inda ta wallafo cewa Najeriya ta ce za a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun Naira har bayan Disamba. Wannan ƙarin bayani. Dan ƙwallon Liverpool Luis Diaz ya haɗu da mahaifinsa cikin hawaye karon farko tun bayan da aka yi garkuwa da mahaifin nasa. Atiku ya nemi 'yan adawa su haɗu su ceto Najeriya daga mulkin kama karya. Shugaba Tinubu ya yi alhinin mutuwar Samanja. Gwamnatin Kamaru sun rufe wasu gidajen biredi saboda sun rage girman biredin. An haramta amfani da TikTok a ƙasar Nepal saboda yana raba kawunan al'umma. Daga jaridar BBC kuwa, Leadership Hausa yanzu za mu leƙa. 'Yan bindiga sun ƙona gonakin manoma 20 a jihar Niger. Babu ranar daina amfani da tsofaffin takardun Naira, in ji CBN. Ƙwararren ɗan ƙasar Croatia Double 11 ya nuna juriyar tattalin arzikin ƙasar Sin. Majalisa za ta binciki soke bizar 'yan Najeriya 264 da Saudiya ta yi. Yanzu kuma za mu leƙa VOA Hausa domin kawo muku abin da suka. Hukumar NABDA za ta saki sabon nau'in irin masara na tela da aka inganta a Najeriya kashi na uku.
Yajin aikin ƙungiyar NLC ya kawo tsaiko a fannin ilimi a Najeriya. MDD ta tabbatar da mutuwar wani ɗan Rwanda da ake zargi da kisan kiyashi. Yanzu kuma za mu leƙa Daily Nigerian. Ba abin da INEC ta sani illa ta tabbatar da nasarar APC ta kowane hali, in ji Atiku. Kotu ta janye belin da aka baiwa tsohon akanta janar na ƙasar Ahmad Idris. Tsadar aikin hajji. IHR ta baiwa NAHCON shawarwarin sauƙaƙawa alhazai. Ɗalibi ɗan shekara 11 ya maka asibiti a kotu bisa zargin lalata masa wata gaba ta jikinsa a Abuja. Yanzu kuwa za mu leƙa shafin Aminiya. Gwamnan Zamfara ya ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi. Tinubu ya yi ta'aziyar mutuwar Samanja. An yi gwankin rigar Michael Jackson kan fiye da 700,000. Jerin 'yan Super Eagles 23 da za su buga wasannin neman shigar gasar kofin duniya. Yadda muka tsinci kanmu a ranar farko ta yajin aikin NLC a Kanawa. Yanzu kuma DW Hausa za mu leƙa. Ba ɗan siyasar da zai hana Hisba ta hukunta 'yan Kannywood. Nijar ta kasa biyan kuɗaɗen ruwa na bashin da ta ciyo na dala miliyan 300.4 na dala miliyan 304 a cikin watanni ukun da suka gabata. Fargabar tarwatsa haɗin kan al'umma ta tilasta wa gwamnatin Nepal haramta amfani da TikTok a faɗin ƙasar. Da kuma shafin da ya haramta amfani da TikTok a Nepal ɗin ne nake kawo muku ƙarshen takaitattun ƙarshen kanun jaridun wannan safiya. Duka dai a cikin shirin nan naku ne wato Gari Ya Waye muka kawo muku wannan kanin jaridu. Wanda ni Zainab Yawal Sharif na gabata a ƙarƙashin jagorancin jagoran shirin wato Nasiru Suleiman Sani.
Unique Pikin on the mix.
Sauraro, yanzu kuma shirin zai ɗora ga zango na biyu da kuka saba sauraro, wato nasiha.
Na kai ya waye wani.
Wai shi mai wannan sana'an na yi da mutane, ina yake ne? Bai da labarin mutanen jahiliya waɗanda yake a lokacinsu na jahiliya ma suna ƙoƙarin yaban kansu na cewa su ba sa yi da mutane? Kafin musulunci har yaban kansu suna yi cewa su ba ma sa yi da kowa. Qala al-musaqqib al-adabi al-abdi, al-musaqqib al-abdi mai diwan yana faɗi a cikin wasu baitoci nashi da yi, ya ce la tarani rati'an fi majlisin fi lawmin nasi kas-sab'i ad-darami. Yace wallahi ni ba za ka taɓa gani na tankwashe ƙafa na zauna a wani majalisi ina cin naman mutane yadda ka san zakin daji wanda ta fito tana fama da tsananin yunwa, to yanda in ta ga yar uwanta dabban daji za ta je ta rinka cin naman ta cikin yunwa, ce ni ba za ka ganna a wannan ba. Ashe tunda in jahiliya ma sun kyamaci wannan, bai kamata kai da kake da musulunci a ganka kana yi da mutane ba. Bai kamata kai da kake da addinin musulunci da shari'a ta musulunci bai kamata a ganka a wannan mummunan ɗabi'a ba. Malai ce wal ghibatu la taqtasiru ala lisan fa hasab. Yace yana da kyau kuma mu sani idan aka ce giba yi da mutum ba wai fa a harshe ne kawai ake yi ba. Kaga duk da zama ganin da muke yayi da mutum yayi da mutum tunanin mu a harshe ne. Malai ce ba haka ba ne, ba da haka kawai ake giba ba. Bal qal takunu bil isharati bil yad. Zaka iya giban wani da mene? Da nuni da hannu. Bil ain, afwan, da ido. Aw al yad, ko kuma da hannu. Aw nahwi zalika, ko makamancin wannan. Misali kana cin magana da wani sai ya zo sai ka tabo dan uwanka irin kaga wannan isharatu bil menene? Bil ain, irin gayi nan gayi nan gayi nan. Wannan shi ma giba ne, da shi da wanda ya buɗe baki yayi da wani ba wani laifi, ba wani bambanci. Ko kuma kana cikin yi da wani kana zuwa sai ka ce can kai can kai can yanzu ya wuce shi kaga kai da mene? Da hannu. Kaga ashe ana yi da mutane da harshe, ana yin shi da mene? Da ido, ana yin shi da hannu. Kai a wajen mata ma ana yi da baki. Yau ka gane ya irin wancan wancan duk giba sunan shi. To kuma ita ce dalilin saukar da, ita ce babban mawdu'in saukar da suratul humaza. Wailul likulli humazatin lumaza allazi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yunbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi al-muqada allati tattali'u ala al-af'ida innaha alaihim mu'sadatun fi amadin mumaddada. Wailun, ba ne da narkon azaba ta tabbata likulli humazatin, ga dukkanin mai yafice, allumaza mai kyaface. Akwai maganganun malamai masu yawa akan me bambancin alhumaza da allumaza. Shine kuma malam Abdurrahman al-Akhari ya kawo wal hamzu wal lamzu a cikin littafin shi na Ahadari in mun tuna. To amma in ka dunkule duka sabanin malaman, magana ɗaya da zai shiga kalmar maudu'in mu zai shiga a nan gurin. Wasu malamai suka ce alhumaza shine yi da mutum da baki, allumaza shine yi da mutum da ishara, ko da hannu ko da ido ko da baki. Alhumaza allumaza shine ya fice da kyafice a wajen Bahaushe. To irin mai wannan ɗabi'an ba ne da narkon azaba ta tabbata gare shi. Allazi jama'a malan shine wanda ya tattara dukiya wa addadahu ya taskace shi, yahsabu annahu malahu akhlada, wai tunanin shi wannan dukiyar nashi zai ba shi kariya daga shiga gidan wuta, ko zai dawwama yana ci ba zai mutu ba. Kalla, Allah ya ce a gaya mashi abin da yake tani ba haka ba ne. La yunbazanna fil hutama, da sannu za a hurga shi a tunkuɗa shi wutan hutama. Wa ma adraka mal hutama, ka san wata wuta ce ake kira da wutan hutama? Narullahi almuqada, wata wuta ce wanda ke koda shi rura ta ake, ba a tsayawa, rura ta ake, ita ce muqada allati tattali'u ala al-afida, wanda idan an jefa masu wancan sifan na alhumaza da allumaza da masu giba kenan, in an jefa su ciki kafin su fada ta cafko zuciyarsu ta kona. Tattali'u ala al-afida innaha alaihim mu'sada, su din za su shiga ciki kuma a kulle su a ciki, za su zauna fi amadin mumaddada a wasu shekaru waɗanda suke masu yawan gaske. Allah ya kare mu.
To kaga wannan sura ta suratul humaza kawai ta ita kadai ta isa ta tsoratar da mu wannan mummunan dabi'a na alghiba da yin mutane. Allah ya kare mu. To sai malam ya ce wa nahwi za au nahwi zalika, amma asbabuha fa kathira. Amma dalilin da yasa da yawa daga cikin mutane suke yi da mutane suna da yawa. Minha at-tashaffi min al-akhirin. Na ɗaya daga cikin shine hausa takaici a wajen wasu. Mutum ya maka ce kai fashe ka haushi haushi, dan haka sai kai ta mishi yawo, kana yawo da shi, kana faɗin maganganu marasa ma kyau a kan shi. Wa mujamalati al-aqran war rufaqa, da kuma ƙoƙarin nuna jayayya da nuna fifiko ga abokanka da waɗanda suke kuke kusa da su. Wal hasad, yawa ga wannan hasada. Mutumin da ya zama akwai dattin hasada a tare da shi, to cikin sufan shi za a ga duk inda ya zauna da yi mutane yayi da wannan yayi da wannan. Wal hasad kenan. Wa kasratul faragh, kuma na cikin abin da ke sa mutum ya zama magulmaci mai yi da mutane shine ya zama bai da aikin yi. In ya zama mutum bai da aikin yi, aiki ya mishi yawa, to malam haka zai zauna yayi da wancan yayi da wancan, ba shi a wancan majalisin na safe, ba shi na hantsi, can na rana ya koma bayan la'asar yana nan, farko farkon dare yana nan, majalisin karken dare duk da shi ake. Saboda ba karatun boko, ba addini, ba lokacin wani sana'a, ba komai. والتقرب لدى أصحاب الأعمال والمسؤولين عن طريق ذم العاملين, da kuma ƙoƙarin rashin sanin abin yi da ƙoƙarin bibiyan mutane domin neman ya za a yi wane ya ji ka, ya za a yi ka ji shi, ya za a yi ka san wasu munanan ɗabi'un shi ya zama ka su fatu da wannan domin yaɗa shi a cikin mutane. Wa min asbabiha, na ɗaya daga cikin dalilan da ke kawo mutum ya zama mai yawan yi da mutane, al'ijabu bin nafs, jiji da kai. Yaga shi ya fi kowa, don haka wanda ma ya taso zai zo daidai shi kawai bari ma ya gama da shi. Wal ghaflatu an tafakkur fi uyubiha, da rafkana za ka zauna taɓa zama ka rinka kallon menene laifuffukan ka domin ka gyara ba. A'a, kai ka tsaya ne kawai kana kallon laifin mutane, kai kuma mutumin kirki ne. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ke sa mu koma muna da wannan mummunan ɗabi'a ta yi da mutane. Wa azabu asbabiha, malam ya ce wa azamu asbabiha, mafi girman dalili daga cikin dalilan da ke sa mutum ya waye gari yana da mummunan ɗabi'a, yana da sifata, yana da ɗabi'a ta yi da mutane, malam ya ce qillatul khawf min Allah, ƙarancin tsoron Allah. In kana tsoron Allah, cikakken tsoron Allah, ba za a ganka kana yi da wani ba, ba za ka ɗauko laifin wani ka rinka yayata shi a wajen mutane ba. Allah ya kare mu. Ana wannan shine sifa na nawa? Sifa ta takwas cikin sifofi da kuma alamomi na munanan ɗabi'u. Attasi'a, alama ta tara, annamima. To ga ɗayan, annamimanci. Haka Bahaushe ya fassara ta. Ko kuma ka ce yi da wani da nufin ka haɗa su faɗa. Wancan algiba kawai ka yi da mutum. Wannan annamima shine ka ɗauko maganan wane, ka kai ma wane, na wane ma ka ɗauko ka kai mishi, ka haɗa da ƙarere ta yadda za su rigima su faɗa. Annamima kenan. To shine malam ya ce wa hiya naqlul kalami bainan nasi ala wajhi al-ifsad. Shine ɗauko magana, yaɗa maganganu tsakanin mutane da nufin ya zama ka ɓata tsakankanin su, ka sa sun yi rigima, an soma an koma ana gaba. Fakam fasada bi sababiha min sadaqa. Yau aboka nawa ne, abota nawa ne ya zama ya tarwatse dalilin annamimanci da aka yada tsakankani. Wa kam taqatta'at min awasir. Yau alaƙoƙi nawa ne ta zumuntaka da ta suruktaka ya zama alaƙoƙin nan ya riga ya yanke dalilin wani annamimi da ya tsaya a tsakankani. Wa kam tahasat min arham. Yau dalilin giba dangi dangi, zumunci zumunci nawa ne ya lalace, ai suna da yawa. Malai ce wan namimatu kal giba. Yace ita ɗabi'a ta annamimanci daidai yake da yi da ɗabi'a ta giba na yi da mutum. Min haythu innaha la tasru min nafsin karima. Ta yadda ba za ka samu wata rai mai girma mai karamci tana wannan ɗabi'an ba. Duk wanda yake annamimi ne mai yi da mutane, alaman yana da ƙaramin zuciya, ƙaramin rai, zuciyan da ba ta iya ɗaukan abin nan, kuma akwai ƙarancin tsoron Allah kamar yadda muka ja baya. Wa innaha tasru min nafsin mahina.
Zalila dani'a tana fitowa ne daga zuciyan da ta zama walakantacciya, kaskantacciya, mai datti a tare da ita. Ammal karamu, amma kaga mutane masu karamci, fa innahum yatarafa'una an mithli hadhihi at-turruhat, su zaka ga suna ƙoƙarin nisantuwa, suna ƙoƙarin tsarkakuwa daga irin waɗannan hauragiyan, irin waɗannan yanayoyin. Mutum mai karanci ba za a gan shi yana gewa, mutum mai karamci ba za a gan shi yana yawo yana yaɗa tsakankanin wane da wane ba da nufin su samu faɗa. Wa inna mimma yazidu tin bulla, na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara ma wannan ɗabi'a.
Gari ya waye, kowa ya tashi gari ya waye.
To masha Allah. Nasiha kuka saurara daga bakin Sheikh Adam Ibrahim Ishaq Al-Madani. Masauraro, kar ku manta shirin Gari ya Waye kuke saurara wanda yake zo muku nan kai tsaye a daga S Radio garkuwar al'umma mita 105.9 akan zangon FM. Inda muke yaɗa shirye-shiryen mu akan a gida mai lamba 59 kan titin Faraku daura da Aminu Kano Christian da ke nan Wuse. Shirin Gari ya Waye shiri ne da ya saba zuwa muku a matsayin hatsin bara. Yanzu ɗaya zango na shirin zai ci gaba, wato sashen daga marubutan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Yare na Addini Na, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Yawala Sharif nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Imam take tuno dabarun da malamai da wasu ɗalibai suke basu akan ƙin cin abin da wasu wanda baka sani baya baka. Saboda ce saboda akwai ɗalibai da suke ƙungiyar matsafa a makaranta, suna nan jibge guda har sun kafa ƙungiyarsu, suna kuma jan 'yan uwa ɗalibai cikin ƙungiyoyinsu a ɓoye. Waɗannan ɗalibai ba a san ko su waye ba, kuma babu wata shaida da zaka gani a jikinsu ka ce suna waɗannan balle ka guje su. Amma dai ko da yaushe ana samun waɗanda aka tsafe, wasu a sume, wasu kuma an kawar da hankalinsu, sai dai a mayar da su gida don ba sa iya tuna abin da ya faru. Duk yadda suka ɓoye kansu, amma an san wasu daga cikin ɗaliban ana korarsu, amma ko da an kori irinsu sai kaga sun sake yaɗuwa fiye da da. Kullum a tsorace muke, musamman da daddare. A nan ana tsoron fitar dare saboda aljanu. A nan ana tsoron fitar dare saboda aljanu. A can kuma haka ake tsoron fitar dare saboda matsafa. Idan ka ga yarinya ta kwanta bacci, an zo an tashe ta bata tashi ba, a girgiza, a ɗauko ruwa a sharara mata bata farka ba, daga ƙarshe a ɗauko reza a tsatsaga jikinta, ko motsi ba za ta yi ba. To 'yan ƙungiyar ce, kuma gangar jikinta ce a nan, ruhinta ya tafi wajensu. Sai sanda kurwanta ta dawo sai ta yi firgidi ta tashi ta yi tsumo-tsumo cikin ruwa, ta ji raɗaɗi wajen da aka tsaga mata. Duk a gabanmu muke ganin irin haka, don haka kusan kowa bai yarda da kowa ba. Ko ƙawa ba a cika yi ba, kuma ba a mai cin abin wani, sai dai in tuntuni ka san mutum, wala gidanku ɗaya ko ‘yan uwa ko gari guda, ko kun zauna kun saba, ka karanci mutum ka yarda da shi. Sai na mayar da alewan hannuna cikin leda, na ɗaura ledar, na jefa ledar, na jefa kan akwatina, na fasa sha. Ga bakar yunwa ina ji, amma wani barci mai nauyi na ba gaira ba dalili ya rufto min, ko ido na bana iya buɗewa. Tun ina jingine akan filo har na miƙe na kwanta akan gado, na yi ta barci mai nauyi. Ba zan iya fasarta yadda na ji ba, kamar a mafarki, kamar ido biyu na ga wasu irin mutane sun zagaye gadona, mata da maza, manya magidanta, ba ɗalibai ba ne, da kuma ɗaliban har da yunifom irin namu. Sannan 'yan ƙananan yara 'yan firamare duk suna ta dariya da ƙarfi mai tsoratarwa. Babban su wani tsoho tukub cikin harshen Turanci ya ce min, "Rufkatu, sannu da zuwa cikinmu, yanzu kin zama mu mun zama ke.
Za mu yi miki arzikin farin jini, mu ƙara miki kyau da kwarjini da ilimi, za ki ji daɗin rayuwanki. Amma kada ki bi kowanne addini domin ba ma son addu'a kowace iri ce. Sai na ji na ce ba na son ku kuma ba zan shiga cikin ku ba. Ya dawo wata budurwar yarinya gabansa ya ce mata buɗe idonki ta ganki. Sai budurwar ta yaya wani kyalle da ta rufe idonta. Sai na ga wannan siniyar ce da ta bani biskit da alewa ɗazu. Sai ta ce to me yasa kika ci alewa da biskit ɗina? Ki biya ni. Sai na nuna mata kan akwati na ce ga su can ban ci ba, ɗauki kayanki. Suka kwashe da dariyar mugunta suka ce Rufkatu, aikin gama ya gama, ki ba mu uwarki ko ubanki mu kashe. Na firgita amma na rasa addu'ar da zan yi cikin addinin na. Na kasa tuno addu'a ɗaya da zan yi don babu addini ɗaya da na tsayar har in koyi addu'ar neman tsari makiya da ake yi. Sai na fara ƙwalla ƙara mai firgitarwa. Babban su ya sa hannu ya kama gashi na ya dinga cikurkudawa ina ihu kamar raina zai fita. Ni dai na buɗe ido na ga 'yan ɗakin mu gaba ɗaya a kaina ana tambaya ta ihun me nake yi. Ban iya ba su amsa ba, na ci gaba da ihu kamar zan tsaga kunnuwansu. Don a firgice nake ba zan iya tuna abubuwan da na ga na tsananin ciwo da jujjuyawar da kaina yake mun. Ɗalibai suka dinga zazzaga mun addu'a. Bayan daina ba sai aka je staff quarters aka kira malamai su ma suka zo. Suka fara tasu. Sai na daina ihun na fara wani bacci mai kama da mutuwa. Kwana na ɗaya da yini ɗaya a gadon asibiti ana ƙara min ruwa ban farka ba. Aka nemi wurin gidanmu ba a samu ba. Lokacin an rufe layin da aka ɗauke ni aka kai ni wurin addu'a a garinmu. Ana ta cigiyar iyayena. Nan da nan mahaifiyata ta ji labari ta garzaya wurin ta gani ɗin ce kuwa, sai ta fashe da kuka gani na cikin wannan hali. Ta tambaye su me ya same ni, suka bata labarin abin da ya faru. Sai ta san wannan ciwon nawa ba na asibiti ba ne. Sai ta ɗauke ni ta tafi da ni wajen bautarsu. Nan fa suka duka fara yi min addu'a da ba ƙaƙƙautawa, ba dare ba rana, ga ƙarin ruwa ana yi min. Saboda bana ci bana sha a sume nake kawai a kwance kamar gawa, numfashi kawai nake yi da an binne da an numfashi kawai nake yi da an binne ni. Har tsawon kwanaki 5 a haka a kwance. Mahaifina da ya ga haka shi ma ya haɗo malamai musulmai suka haɗu har Hamma Uzaifa. Duk suka ɗauki Alkur'ani suka yi ta saukewa a ƙofar gidanmu. Ana yanka ana sadaka. Addu'a ba ta faɗuwa ƙasa. Sai na farka na buɗe idona. Imam ta fashe da kuka haka ‘yan wajen sai hawaye ya dinga zubo musu, sai girgiza kai suke don tausayi. Ta jima tana kuka kafin ta ci gaba da cewa na sha wuya, na sha wuya a wannan lokacin domin sai dai ban kwanta barci ba, na dinga ganin waɗannan mutane suna firgita ni. Daga ƙarshe mamana ta haƙura da makarantar aka dawo da ni je ka dawo a nan Jalingo. Ina zuwa ina dawowa gida a hankali a hankali, kuma ana yi min addu'a daga dukkan ɓangaren uwata da ubana. Hamma Uzaifa har a rubutun Alkur'ani yake min, yana kira na a ɓoye yana bani ina sha. Yace kada in faɗa wa mahaifiyata sannan na bar ganin su a mafarki, sannan na bar maganin su a mafarki. Na dawo hayyacina kamar da, na ci gaba da harkokina kamar kowa, kuma ina jin daɗin sabuwar makaranta ta je ka dawo. Amma na ci gaba da bincike akan addinai kuma ina zuwa wajen ƙawaye na mummuyawa kullum bayan na dawo daga makaranta. Hakan ban daina zuwa ɗakin bautar mai aikin mu ba ta bita, ina ganin yadda ake bautarta. Ina ganin yadda take bautarta, ina yi mata tambayoyi, kuma dole dole na in bi mahaifiyata wajen bautarta duk ranar yin bauta, musamman yadda mahaifiyata ta sami ƙarin girma a da aka ba ta mukami sosai, saninta da ƙwazo abin sani da Saninta da ƙwazo da bin addininta, dukiyarta, jininta, jikinta da duk lokacinta duk ta sadaukar wa addininta. Ta kai ta kawo duk ranar bauta, bayan an tashi daga wajen bauta, su mahaifiyata suna shiga motoci su shiga ƙauyuka su da birane suna wa'azi, suna kira zuwa ga addininsu. Na fara zama budurwa, na fara wayo da hankali, ina zama da Hamma Uzaifa a ƙofar gidanmu. Lokaci-lokaci da yamma idan na dawo daga makaranta na ga momi ba ta nan, kuma idan ba na son zuwa wajen ƙawayena da abokaina mumuyawa, shi daman Hamma Uzaifa kullum da yamma idan yana gari bai koma makaranta ba, a ƙofar gidansu yake shimfiɗa da duma ya zauna yana karatu. Ya zauna yana karatun Alkur'ani. A lokacin yana karatu a Futi, jami'ar da ke Yola. Sai in zo in zauna in yi ta sauraron sa domin karatun yana yi min daɗi, kuma ina sha'awa in koya. Idan ya shafa addu'a sai mu shiga hirar duniya a hankali, sai mu gangaro hirar da muka saba ta addini. Na ce, Hamma Uzaifa, ka bani addu'ar kariya idan abin tsoro ya tunkaro ni. Sai ya koya mun Ayatul Kursiyu, Falaki da Nasi. Duk da na sha wuya kafin in koya, amma na ce da ƙyar na koya da su ɗin goshi, kuma na ɗauki lokaci mai tsawo kafin na iya sosai. Wata rana ina aji huɗu na sakandare, ni da ƙawaye na mun fito daga gate ɗin makaranta. An tashi za mu gida, sai na ji duk mutum ya duro a gabana. Ina tafiya na tsaya, sai na ga wannan budurwa da ta bani alewa da biskit, amma a fuskar abun tsaro ta zo mun, fara ta zaƙa-zaƙa da haƙora, ta miƙa hannu za ta
Gari ya waye, kowa ya tashi gari ya waye.
To masu sauraro, shirin daga marubutan mu kuka saurara a cikin shirin Gari Ya Waye, inda muka karanta muku littafin Mata'ul Hayat. Yanzu kuma lokacin da za mu sada ku da zango na ƙarshe a cikin shirin, wato tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya kuɓuta daga wannan kisa na wulaƙanci. To a nan zan taƙaice labarin girman Annabi Isa da yawan hikimomin Ubangiji na gami da shi. Annabi Isa ya wuce ya bar mana wa'azin littafi mai tsarki Linjila, wanda ya tara da Zabura ta Annabi Dauda, da Taureta ta Annabi Musa, da bisharan bayyanan Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To bayan Annabi Isa da shekara kamar 600 ne Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya bayyana. Labarin shi ne za mu kusa yanzu. Ƙabilun Larabawa, da shike tarihin Larabawa yana da tsaho kuma da rikitarwa ga mai ƙaramin ilimi irinmu, shi yasa zan gazarce shi. Su dai Larabawa dukansu sun rabu ne kashi biyu, Larabawan birni da Larabawan ƙauye. Larabawan birni su a zaune suke kamar mu, she noma da ciniki, amma Larabawan ƙauye waɗanda ake kira Badwi su kaman bororo ne Fulanin daji. Haka zaka ga suna ta bin daji suna kiwon dabbobinsu, ba su gina gida, she dai su kafa tantuna, yadda dai Fulanin daji ke bukkoki da karako da tsumage. Larabawan daji Badwi ba su biɗar su sha wata daula, su dai ba su sa komi gaba ba she jaruntaka, she kuwa biyayya ga ƙabilansu da son ƙasarsu. Ba su aurawa a waje, ba su aurarwa, Fulanin daji dai sosai. Harami. Ƙasar Larabawa a da rarrabe take lardi uku, su ne Hijaz wato ƙasar Makka, da Yaman, da lardin Najat wato inda fadar sarkin Makka na yanzu take.
Cikin lardi-lardin nan ne ke da lardin harami, haramin nan ne lardin da aka haramta yaƙi a ciki tun tuntuni, tun iyakar sanin 'yan adam na zamanin bayyanan musulunci, haka abin yake. Ko me yasa jama'a suka riƙe wannan wuri a haka, Allahu dai ya sani, sai dai abin da ke tafe nan gaba ya isa ya jefa mu cikin kogin tunani. Gashi. A cikin lardin nan na harami nan ne maɗaukaki sarki Allah ya nufi ajiye ɗakinsa mai tsarki Kaba. Ɗakin Kaba yana cikin birnin Makka ne, gashi nan mil 50 daga Bahar Maliya. A wajen musulmi birnin Makka kamar tauraro yake a cikin birane na duniya. Dalili kuwa a Makka cibiyar Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi take. A Makka aka haife shi, kuma a birnin Makkan nan ne Kaba take, ɗakin Allah mai tsarki. Saboda darajar wannan birni na Makka, Laraba suka raɗa masa suna da Ummul Qura, wato uwar birane. Abin mamaki shine wannan birnin nan na Makka tun tun tuntuni, tun kafin bayyanan musulunci mutanen ƙasar suke riƙe da shi da daraja. Maɗaukaki sarki Allah kuma ya nufi wannan birni na Makka da tsarki. Haka tun tun asalin asali, don ya zama mahaifan mai tsarki Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A wajen al'amarin duniya kuma birnin nan na Makka tun dama can mashahuri ne, don kuwa babban zango ne na ainun ainun na ayarin da ke tafiya tsakanin ƙasar Yaman zuwa ƙasar Sham. Wannan bayanin da muke yi ayoyi ne irin waɗanda suka nuna wa 'yan adam na can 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 tuntuni cewa lallai a gaba akwai wani babban al'amari gami da wannan birni na Makka, ashe kuwa ba ƙarya ba ne. Annabi Ibrahim. Na bar labarin Annabi Ibrahim a baya ne don in ji daɗin zura shi da labarin Annabi Muhammadu. Daga labarin Annabi Ibrahim za mu ƙara ganin irin ayoyi da sarki Allah ya nufa suka yi ta auku a karkarar Makka. She ka ji abu ya auku kamar babu dalila, ashe dalilan yana zuwa. Bayyanan musulunci ta hannun babban manzo Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Da shike zan ambato tarihin zaman Annabi Ismaila a Makka, tilas ne in faro da labarin ubansa Annabi Ibrahim, amincin Allah ya tabbata a gare su. Ko da shike an yarda cewa Annabi Ismaila shine farkon wanda ya zaɓi Makka ta zama masa garin zama, duk da haka kun san ko kafin wannan lokaci wannan wuri sananne ne ga 'yan adam, sai dai ainihin labarin wurin ne kafin bayyanan Annabi Ismaila ya buwayi malaman tarihi ganowa. Wannan wa'adi na Makka an san shi tun tun tuntuni, domin ayari na fatake sukan kafa tantuna a wurin, ya zama zango na zuwa ƙasar Falastinu ko daga jihar ƙasar Falastinu zuwa ƙasar Yaman. Yanzu ne fa za mu kusa kai cikin wani ƙungurmin daji na tarihin shi Annabi Ibrahima, mahaifin Annabi Ismaila. Yana cikin zuriyan Annabi Nuhu ne, an haife shi zamanin Namaruz. Mulkin Namaruz a lokacin ya mamaye ƙasar Iraq, ubansa wani masassaƙi ne ana kiransa Azara. Aikinsa sassaƙan gumaka na itace yana sayarwa ga jama'arsu, su kuwa suna bauta musu. Ana nan ran nan sai maɗaukaki sarki Allah ya nufi bayyana aya cikin ayoyinsa, she ya nufi masassaƙin nan da haihuwan ɗa, aka sanya masa suna Ibrahim, ashe annabin Allah ne. Da ya wayo shi Allah ya lurar da shi, ya ga irin aikin da ubansa ke yi, ya ga ubansa tare da shi suke zuwa daji su saro itace su zo gida su sassaƙa mutum mutumi a sayar. Shi ya ga wai kuma waɗanda suka saya sun mayar da kawunan su bayi ga sassaƙin sassaƙan nan na ubansa, har ga yadda suke ƙasƙantar da kai a gare su da yadda suke sujjada a gare su, alhali kuwa rashin itatuwa ne waɗanda suka saro shi da ubansa suka sassaƙa. Saboda haka idan uban Annabi Ibrahim ya bashi tallan gumaka, ga irin tallan da yake musu, wa zai sayi abin da zai cuce shi ba zai amfane shi ba? Ana nan dai ran nan shi Annabi Ibrahim ya tambayi ubansa, yaya za ka sassaƙa itace da hannunka kuma ka koma ka riƙa masa sujjada kana bauta masa? Annabi Ibrahim ya ci gaba da tambayan mutane, yaya za ku ga an karyo itace an sassaƙa sa'an nan ku saya ku riƙa kuma bautawa itatuwa? Sa'an da sarki Namaruz ya samu labarin maganganun da Annabi Ibrahim ke yi da irin tunaninsa, sai ya aika a kira shi. Da ya zo gabansa ya tambaye shi, wane ne sarkin nan naka da kake kiran jama'a zuwa ga bauta masa? Annabi Ibrahim ya karɓa ya ce, Ubangijin nan nawa shine mai rayarwa kuma shine mai matarwa.
She Namaruzu ya ce, ni ne mai rayarwa kuma ni ne mai matarwa. She ya aika aka kama mutane biyu daga kurkuku, ya sa aka yanka guda, guda kuwa ya sake shi. Ya dubi Annabi Ibrahim ya ce, ka gani ko, na kashe wannan na raya wannan, ni ne mai rayarwa, ni ne mai kashewa. Daga nan Annabi Ibrahim ya ci gaba da cewa, Ubangiji na yana jawo rana daga gabas ya kai ta yamma, to kai kawo ta daga yamma ta yiwo gabas. A nan sarki Namarud ya turus. To, she da uban Annabi Ibrahim, amincin Allah ya tabbata ga Ibrahim, ya riƙa ji kalamin da ke fita bakin ɗansa yana sukar bauta gumaka, shi ransa bai so ba. Yana tsoron kada ɗansa ya kashe masa kasuwa, amma yaronsa sai ci gaba da wayarwa jama'a kai, yana buɗe musu ido, yana nuna musu wautarsu a fili. Sannu-sannu waɗansu suka fara sanin cewa lallai kuwa aikin wauta suke yi. Ana nan ran nan shi Annabi Ibrahim ya tafi wurin da gumakan gari ke tare kakkarya su duka, amma ya bar babban gunkin kawai, shi bai karya shi ba. Da safe mutanen gari suka ga gumakansu an kakkarya, she suka ce ba wanda ya wannan aiki she ɗan yaron nan Ibrahim. Suka je suka kamo shi, suka zo da shi gaban taro don su tambaye shi. Suka ce masa, yalla kai ne ka aikata wannan al'amari ga gumakanmu ya Ibrahim? Daga nan Annabi Ibrahim ya karɓa ya ce, bal ku bar wannan zance, babban su wannan shi ya aikata haka a gare su, ku tambaye su ku ji in suna iya magana. Annabi Ibrahim bai yi haka ba she bayan da hikimar Allah ya sa ya tunanin tsananin ɓata ga bautawa gumaka, ya sa ƙasƙanci kan bautawa gumaka ɓata ne. Annabi Ibrahim shi ya san Ubangijin shi shine Allah, amma da ya nufi kawo hujja sabuwa ga waɗansu jama'ansu masu bauta tauraro da masu bauta wata da masu bautawa rana, sai ya ƙallafa wa kansa jahilci. Yau ya shiga cikin wannan ƙungiya, gobe ya fita ya shiga cikin wannan, tare da soke dalilansu, har daga ƙarshe ya zo ya ga makasudinsa da yake so su gane su kuma su aikata. Wannan ya faru ne bayan ya bar ƙasarsa ya koma Sham. A sa'an da Annabi Ibrahim ke wannan dabara na kama jama'arsa da hujja, ran nan da dare ya yi, ya ɗaga ido sama ya ga tauraro, sai ya ce, to ni wannan shine Ubangijina. Wato ya nuna wa masu bauta tauraro kamar yana tare da su, amma daga baya she ya ɓace, she Ibrahim ya ce, afni kan ba na son wanda ke ɓacewa. Kaga ya nuna musu ya bar su kenan. Daga baya she ya ga wata ya bullo, she ya ce, wannan kam shine Ubangiji na. Shi kuma watan can an jima ya ɓace, she Annabi Ibrahim ya ce, idan Ubangiji bai shiryar da ni ba, zan zama kenan cikin mutane ɓatattu. Duk wannan ya faɗa ne don ya ganar wa jama'arsu a taƙaice kamar da kowa yake yi ba da su ba. Da gari ya waye ya ga rana ta fito, she ya ce, wannan kam shine Ubangiji na, wannan ai ma ya fi waɗancan duk girma. Da mangariba kuma she ita ranan ta faɗi, Annabi Ibrahim she ya ce, ya ku mutane, ni kan bana cikin abin da ku kuke shirkansa, ni na fuskanci kaina ga wanda ya halicci sammai da ƙasai, ni kan bana cikin masu shirka. Asali dai Annabi Ibrahim bai ci nasara ba ga shiryar da dukkan mutanensa. Sakayyan ma da ya samu daga gare su ita ce da suka gaji da kiransa, sai suka hura wuta, suka kamo shi, suka jefa shi ciki. Ubangiji ya hori zafin wutan ya koma sanyi yadda ba zai cuci Annabi Ibrahim ba, ta haka maɗaukakin sarki Allah ya kuɓutar da shi.
Gari ya waye, kowa ya tashi gari ya waye.
To masha Allah. Tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan kuka saurara daga bakin Hajiya Adama Baba, inda take kan tarihin sauran annabawa kafin ta shiga shi kashi kundin tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shirin Gari ya Waye kuke saurara, wanda ni Zainab Yawal nake gabatar muku a ƙarƙashin jagorancin jagoran shirin, wato Nasir Suleiman Sani. Yanzu kuma lokacin da za mu buɗe layin wayan mu masu sauraro domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku. Lambar da za ku shigo shine 0803613.
8569, 07025655181 ko 08155517305. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Malama, barka da safiya, barka da aiki.
Da fatan mun tashi lafiya.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya gora.
To Allah ƙara ɗaukaka, Allah ƙara ci gaba.
Amin bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Madalla, dan ɗauki labarin da ya shafi game da abin da ya shafi aikin hajji, malama.
Na'am.
Yana yanzu na aikin hajji ake sanya masa kuɗi, ta wani abin din yana ba mu mamaki. Aikin hajji ibada ce, amma tsadanta ta kai mukura. Amma dai na aka so dai na Allah ya kaddara sai ya ji, to komai tsadanta insha Allah Allah zai masa zai tafi. Ya kamata a duba a gani, domin idan aka ke duba abin da ya shafi hanya na ibada.
Na'am.
Ya kamata ta sauƙi a ciki domin mutane su samu yanayi wanda yake mai kyau. Da aka ce hajji tana yi tsara, kin ga rabi wani su ƙarfin su dama iya ciki tunanin za su iya biya, suka biya wannan kuɗin, to aka sake kara, kin ga wani kila ma iya abin da yake da shi kenan, kin ga dole zai hakura. To idan ana yi hakan din, kin ga ina kuma ibadan din da ake wanda yake Allah Allah ya je wurin na ce ga irin kuɗin da ana ya kamata mahukunta su duba mutane su samu sauƙi, dole din su da ya tsara da yardan Allah zai tafi. Domin da Allah tafiyan ka bayan za a yi ba sai ka ji. To muna addu'a Allah kuma mana sauƙi a nan, Allah samu dace, da fatan za ki tashi lafiya.
Sorry, muna godiya sosai sosai.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Barka da asuba, an tashi lafiya?
Lafiya lau, da muke tare.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Dan gyara ne nake so in yi kaɗan wadda ta yi tarihin Annabi Ibrahim ɗin nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na maganan baban Annabi Ibrahim, sunan baban Annabi Ibrahim Tariku, ba Azara ba.
Na'am.
Tariku su ne baban Annabi Ibrahim. In aka ce Azara, to an ce wanda Allah kan da ce tun daga Annabi Adam har zuwa Amina da Abdullahi ce bai fito tsatsan najasa ba.
Na'am.
In aka ce Azara, to ya fito tsatsan najasa kenan.
Na'am.
Yawa.
To insha Allah da fatan za a ta gyara. Duk da ita ma ta ce littafi ne rubutacce daga marubuta take karantawa.
Dan duhu tuni ma ya jaye, daga nan ba sauran bacci ne yayi saura ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da fatan kun tashi lafiya.
Alhamdulillah, kai ma da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Na'am.
Kuna tare da Abdulaziz daga Mr. Quarters.
To Malam Abdulaziz, ka saurari shirin gari ya waye.
Alhamdulillah. To na ji kamar yadda wannan ya kira yanzu ya ce zai yi ma wanda ta karanta tarihin manzon Annabi Ibrahim gyara. To mafi hakikanin sunan mahaifin Annabi Ibrahim shine kamar yadda ta faɗi shine Azar. Kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, sai dai in zai gyara ayan Alkur'ani. Amma ayan Alkur'ani ya zo li abihi a to ba wani suna.
To da fatan Ka san kowa da fahimtarsa, an ce ilimi ko ne, amma dai ita littafi ta karanta wanda rubutacce ne da marubuta suka rubuta a matsayin tarihin Annabi.
shine Rubutacce wanda ya zo daga Alkur'ani mai girma shine ka faɗi shine daidai.
Na'am.
Ba wani suna kuma da ya zo na sunan mahaifin Annabi Ibrahim da ya zo wani suna daban wanda za ka ɗauka shi ne ya zo wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi.
Na'am.
Wannan shine hakikanin gaskiya.
To Malam Abdul Azizu, muna godiya sosai sosai.
Allah da fatan fahimta, Allah kuma ya ƙara fahimtar da mu addini, Allah ya sa mu gane. Gaskiya muna jin daɗin wani tarihin da take karantowa, muna farin ciki sosai, Allah kuma ya ƙara ɗauka wannan gidan rediyo.
To amin ya rabbi, muna
Da za ku tashi lafiya.
Mun gode sosai sosai.
Kowa ya tashi gari ya waye, yayi da sana'a ayyawa ne.
Salamu alaikum.
Amin wa alaihi salam, Hajiya Murja.
Malama Zainab, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Wai yau cewa ne ina kwaɗayin dankalin Hausa na ce, amma da yake mutanen kudan suna kira, in na ba su labari na san zan ci hankoshi.
Eh, gaskiya can ake noman shi da na Turawa ba.
To ni na Hausan ma nake so.
To malama, mun ji tarihin annabawa waɗanda suka gabata.
Na'am.
Wannan faɗakarwa da kuke mana da wa'azuzzuka, muna muku fatan alkhairi, muna jin daɗi, Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin ya rabbi, muna godiya sosai.
Allah ya ƙara ma wannan gidan rediyo haske da ɗaukaka da buɗi.
Amin amin ya rabbi.
A tashi lafiya.
To Hajiya, muna godiya sosai sosai. Ai da yau na ce.
Salamu alaikum.
Da cewa ne kiran ka ina ga sai gobe.
Hajiya Zainabu kaka ta, barka da ki.
Yawwa, barka ka dai.
Ina tare da Usman Mani mai tsadan ko dan jihar Kano.
Ai shine ci da kai da likita yau kiran ku sai a ƙarshe zan daga ku kuma.
Gaskiya gaskiya ne ƙwarai ku Hajiya.
Kun san me yasa?
To mun ji jaridu.
Na'am.
Yawa, kuma mun ji mun nasihan malam.
Na'am.
Eh, kuma mun ji ga marubutan mu.
Gaskiya ne.
Kuma mun tarihin annabawa, Ubangiji Allah ya ba mu albarkacin su.
Amin ya rabbi.
Eh, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi wannan gidan rediyo namu, Ubangiji Allah ya ɗaukaka mana da ma'aikata da masu sauraro baki ɗaya, Allah ya mana albarka.
Amin amin ya rabbi.
Eh, Ubangiji Allah ya tahi ki lafiya.
To muna godiya Malam Usman Manu.
Eh, Allah ya tahi lafiya.
Ku ce sai nema, tafi kogi gidan kifaye, ko fatanya ce ka ɗauka, tafi gona kai ya waye, wani ofis ne wani.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Malama Zainab, ina kwana, ina gajiya, ya gida, ya sanyi, ya aiki?
Alhamdulillah.
A gurguje kina tare da SIB Sharaɗa, ina kiran ki daga nan Mabushi Abuja.
To SIB, barka da shigowa.
To da farko dai da Allah masu sauraron mu ku dinga yin uzuri, domin shi ilimi kogi ne, ya kamata mutum in zai tawili ya sa akan abin da zai tawili.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Ita wannan da take karanta mana wannan history din ba wai tana ɗaukowa bane iya san ra'ayinta, akwai littafin da take dubawa. Ya kamace wa mutane mu dinga yi wa kanmu adalci.
Kuma ta
Tunda ba wai san zuciyarta take ba, kuma abu ne wanda yake shi na ilimi, ba abu ne na faɗa ba, za a zo a gaya maka hujjoji da mene, idan kana da shi sai ka je ka duba ka yi bincike.
Haka ne.
Fatan mu dai a gudu tare a tsira tare. To da farko gaskiya labarin da ya ɗauki hankali na shine yanda yan ta'adda suke zuwa.
Hello?
Gaskiya wannan abin za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
So inna lillahi.
Allah kuma ya kawo mana sauƙi akan mutanen nan, mu ci gaba da gaya wa Allah, saboda ba wanda zai iya yi mana maganin mutanen nan in ba Allah ba.
Amin ya rabbi.
Tunda su suna ganin kamar ba za a mutu ba, to mu kuma mun sani cewa akwai ranar mutuwa, akwai ranar kamunga, akwai ranar da babu wani wanda ya isa ya nuna iko sai na Allah. To mu ci gaba da haƙuri muna ayyuka na ƙwarai. Kamar yadda malai yake mana jan hankali akan giba, duk muna daina yin su. In Allah yadda za mu samu sauƙi. Allah ya kawo wa kasan mu zaman lafiya.
To
Allah ya kawo mana kwanciyar hankali.
To tsaya in baka sako, ka san shi Aibu Madalla? To SIB dai ya yanke bai jira da sako. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Anti Zainab, barka da safiya.
Barka da shigowa, da fata an tashi lafiya.
Ya shirye shirye?
Alhamdulillah.
Mun ji shirin gari yawa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Musamman ma da wannan tarihi da ake mana na annabawa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka ku.
Wallahi wata tsohuwa ce mai ran ƙarfe ta ce bari ta ɗan tunatar da mu.
Na?
Wata ƴar tsohuwa ce mai ran ƙarfe ta ce bari ta ƙara tunatar da mu akan tarihin annabawa.
To ai muna jin daɗin shi gaskiya, gara ta ƙara tunatar da mu.
Gaskiya ne.
A tashi lafiya.
To muna godiya sosai sosai. Kiranmu na ƙarshe za mu ɗauka. Assalamu alaikum. Hello? Hello? To wannan kira ya yanke. Kuma iya abin da zan iya ɗauka kenan a cikin shirinmu na gari ya waye na wannan safiya ta ranar Laraba. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a sauran shirye-shiryenmu tun daga yanzu har zuwa lokacin da zangon yau zai ƙare. Kar ku manta shirin gari ya waye kuka saurara daga nan mita 105.9 da ke kan lamba 59 nan kan titin Faraku, daura da Aminu Kano Crescent Wuse. Masu sauraro, yau ban sanar da ku maganan katin zaɓi sonka ba, duba cewa wakilai sun fara aikin su. Na san SIB yana can yana ji na, kuma da Sha'ibu Madalla.
Muna fatan za a mana afuwa, mun yi za mu yi magana da ku ban samu dama ba saboda ina ga kaman ban aje nan ban ba. Da Allah idan ya saurara ya kira mu karasa abin da muka fara. Shirin gari ya waye muka kuka saurara ƙarƙashin jagorancin jagoran shirin, wato Nasu Suleiman Sani. Ni Zainab Yawo da Sharif da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance da ku a wani sabon shirin na gari ya waye gobe idan Allah ya kai mu lafiya.
Gari ya waye, gari ya waye.